Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana rahama kuma ya yafe mana kurakurai. Satin da ya wuce an tattauna dangane da zubar da jini, kashe-kashe na ba gaira ba dalili da ke aukuwa a jihohi daban-daban da ke ƙasar nan. A ambaci matsayin Musulunci akan wannan da kuma shawarwari da gwamnati wanda abubuwan da za ta yi da kuma mu kanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa, taimakon da za mu iya bayarwa da addu'a da kuma ƙoƙarin nisantar hura wutan fitina. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen dukkan fitinan da ke faruwa a wannan ƙasa, wadda a sakamakonta mutane suke ta mutuwa. A banda haka kuma, a cikin satin da ya wuce an samu rahoton cewa an kashe wani adadi na 'yan sanda har mutum bakwai a Galadimawa. Da shi ma wannan wani abu ne mai hatsari. Banda haka ma akwai wasu kuma guda biyu, kusan da 'yan sanda guda tara aka abin nan aka halaka a wannan lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya jiƙan musulmansu kuma Allah ya kare mu gabaki ɗaya. A bayan haka, a huɗuban yau a taƙaice a gurguje za ta tattauna ne akan buƙatar cewa kowane musulmi ya je ya nemi katin zaɓe domin tabbatar da cewa ya zaɓi mutumin kirki a kowane mataki na zaɓen shugabanni a wannan ƙasa. Wannan kira an ta shan yinsa, an ta shan yinsa, kuma ba sai an gaya ma mutum amfaninsa ba, da kuma ba an karar da mutum hatsarin rashin yinsa ba. Idan mutum ya halarci cibiyoyin da ake gudanar da wannan aiki na jaddada katin zaɓe ko yin sabo ko kuma menene, za ka iske cewa idan ka ƙirga mutum 10, za ka iske cewa sai ka ƙirga tara sannan ka samu ɗaya wanda yake naka. Duk cikin mutum 10 da za ka ƙirga, sai ka ƙirga ɗaya, biyu zuwa tara sannan ka samu mutum ɗaya wanda yake musulmi. Wannan kuma ya faru ne akan irin yadda muke yin abubuwa, sai lokaci ya ƙure ko kuma wani abu ya faru wanda yake mara kyau, mara daɗi, lokacin nan za a zo a yi ta harigido, a rasa inda za a sanya kai, alhali lokacin da ya kamata a ce an yi abu ba a yi ba. To gaskiyar al'amari, kowa ya sani a yanzu ba ka da daman canza gwamnati ka kawo wata gwamnati wacce kake ganin ita ce za ta kawo ma tsari mai kyau ko kuma ta taimaka maka, sai ta hanyar zaɓe ɗin nan. To wanda kuma baya da wannan katin zaɓe baya da daman ya yi haka. Saboda haka Bahaushe ya ce da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Sai ka duba cikin waɗanda suke takara wane ne mutumin kirki, wane ne zai kare maka amanan dukiyanka da rayukanka da sauransu, sai ya zama cewa ka zaɓe shi. Idan kuma baka da wannan daman kuma, shikenan, sai dai ka sa ido. Waɗanda kana ji kana gani wanda baka son shi ne za a zo a ɗaura a kanka, saboda kai da kake ka san mutumin kirkin kuma kana so a kirkin, ka bar daman ka tuntuni ta wuce. Lokacin da zaka tuna shi ne ba za ka iya gyarawa ba. Don haka, 'yan uwa, dole ne ya zama cewa da mu kanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu, duk wanda ya cika ka'ida ta doka ta ƙasa, a tabbatar da cewa ya je ya nemi wato katin zaɓen nan, ya ajiye ranar zaɓe kuma ya dubi mutumin kirki ya zaɓe shi. Wannan shine za mu samu sauƙin al'amura a cikin wannan ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, kuma ya ba su ikon yin adalci a gare mu, da kuma ya ba mu ikon yin biyayya gare su